A halin yanzu dai, masu kallonmu da sauraronmu, a nan muna kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu a wannan rana ta 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2024, wanda kuma a yau ne kotun ta sa za a dawo kotun domin ta faɗi martaninta a dangane da batun neman belin yarinyar nan Murja Kunya da kotu ta sa za a dawo kotun yau domin ta faɗi martaninta. Kuma a yau dai an riga an dawo kotu, to sai dai a tashin farko lauyoyin gwamnati ba su zo kotun ba. Gashi a daidai wani lokaci da misalin ƙarfe 8 da minti 58 na safiya, lauyoyin gwamnati ba su zo a kotun ba. Kazalika kuma kotu ta zauna ta karanta wato abin da ta faɗa, martaninta a dangane da abin da ta ce za ta faɗa akan wannan shari'a. Kuma ta bayyana cewa la'akarin da ta yi tun a waccan rana na yanayi na maye da kuma wato yanayin cikakken nutsuwa da ita Murja Kunya take ciki, kotun ta yi umarni cewa da aka yi ta wajen likitan ƙwaƙwalwa. Mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ya yi umarnin cewa da a kai ita Murja Kunya wajen likitan ƙwaƙwalwa domin ya duba kwakwalwarta, kuma za ta kasance ne a hannun hukumar Hizba, yayin da daga lokaci zuwa lokaci ita hukumar Hizba za ta dinga wato ainihin abin nan kawo kotu bayanai na yadda al'amura da duka wani abu da ya faru yake kasancewa. Kuma kamar yadda mai sauraro kake gani a halin yanzu, ita amin shi mai shari'a ya bayyana cewa za ta abin nan za ta ci gaba da zama a hannun ita hukumar Hizba, domin daga nan ne kama daga abin nan duk abin da ya faru tsakanin ita wajen shi likitan ƙwaƙwalwa zuwa ita hukumar Hizba za ta dinga sanar da su. Kuma mai sauraro, kamar yadda kake gani a halin yanzu, motar da aka kawo ita Murja kenan, gashi nan sun ɗauke ta sun tafi, wanda kuma alkali ya bayyana cewa sai ranar 20 ga watan 5 za a dawo kotun domin bayyana wa kotu yadda bayanai da kuma abin da za yake na gaba za a dora a kai. Daga nan kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu.
A yanzu dai haka an tafi kotu inda aka je aka kai Murja Ibrahim Kunya, to amma sai dai alƙalinta bai zo kotu ba, wanda hakan ya ba kotu dama inda take cewa ta gani ta dubi yanayin yadda ita Murja Ibrahim Kunya ta zo kotu, ta lura cewa kamar ba a cikin hayyacinta take ba, saboda haka kotu ta ɗaga wannan shari'a inda ta maida ta 20 ga wata, wanda idan aka yi lissafi yanzu sai nan da watanni 3 za a dawo a ci gaba da shari'ar da Murja Ibrahim Kunya. Wannan dai na zuwa ne tun bayan lokacin da aka tabbatar da Murja Ibrahim Kunya ana zarginta da wasu laifuka da take aikatawa, musamman ma kamar yadda 'yan unguwanninta suka kawo ƙorafi a wajejenta. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin wannan matsaloli suna nan suna daɗa ƙaruwa, musamman ma a jihar Kano. To amma sai dai tuni aka ba da belin Murja Ibrahim Kunya, wanda hakan ya so ya tada ƙura. Sai dai daga baya an ƙara ba da belin wato Murja Ibrahim Kunya, inda ɓangarorin biyu kowanne yake nuna cewa shi ma ga umarnin da aka bashi. Kotu dai ta ce takarda ce aka bata kamar yadda aka saba na ta ɗauki belin Murja Ibrahim Kunya ta ba da ta, sai gashi kuma ta ɗauki belin ta ta ba da, kamar yadda kuma su can wajejen gidan bursuna suke magana. Shi yasa dai ake ganin cewa yanzu wannan shari'a sai nan da watanni 3 za a ci gaba da buga ta, kamar yadda alƙali yi magana. Sannan kuma ya ce yanzu komai ya koma hannun 'yan Hizba, domin ko su ne za su yi wannan bincike su gani a tabbatar da halin da Murja Ibrahim Kunya take ciki, domin kuwa alƙali ya ce ya kama yanayin ta tana cikin wato ɓangaren maye, shi yasa ya ce a je a duba kwakwalwarta, sannan kuma a tai da ita duba lafiyarta.